Mabuɗin ilimi ne kuɓutar jahili. Idan so ya kai ƙauna yakan kafar wani ido. Yarda ko aminci sukan sa mutum ya mallake mabuɗin ilimi.
Kai malam, lafiya?
Eh.
Lafiya?
Zan ma bayani da Allah.
Me ya faru ne wai? Ka fahimtar da ni mana.
Zan ma bayani mana. Yawwa, to mu je abokina.
Kai kai, mu je mu je ina za mu je?
Mu tafi gida mana.
Wace ce ita waccan ɗin to?
Kai, mu je abokina, mu je, mun ka zauna zan baka
A wallahi ba zai yi ba. Ya ina ganin abu ka tare ni baka bin bayani ba kuma ka ce in je ina wai?
Abokina, matsala ta da kai rashin haƙuri wallahi.
Ba komai wallahi, sai ka faɗa min me ya faru.
Shikenan, zan baka labari.
Wace ce ita?
Shikenan, ba na ce zan baka labari ba, zan baka labari.
Ina jin ka, eh.
Wata rana ne.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Sannu fa.
Yawwa, sannunki.
Kai ne ka aika a kira ni?
Eh, ni ne na aika a kira ki.
To ya kai?
Daman wata muhimmiyar magana ce ta kani, in ba za ki damu ba.
To gaskiya sai dai ka dawo da daddare saboda yanzu zan je Islamiyya ne.
Islamiyya kuma?
Eh mana.
Amma ba kin yi sauka ba?
Eh, na yi, amma ta biye ne, yanzu ina zuwa ana min ƙarin hadda ne.
Ok, Allah sarki. Na fahimta sosai. Izin ki nawa yanzu kenan?
Cikin na 10 nake.
Izu na 10? Wata sura kenan?
Ar-Rahman.
Ar-Rahman?
Eh, ita.
Shafi kuke karanta ko kuma aya aya ne?
Shafi kuma, mu da muke karatun hadda? Aya 5 ake ƙara mana.
Aya 5 kaɗai? To madalla. To in ba matsala ko za ki ɗauko Ƙur'anin sai in ƙara miki ni, tunda na san kawai kina zuwa kawai hadda kike bayarwa ki dawo.
To ba da amma bari in dawo.
Ok, to shikenan. Ka ji abin da ya faru.
Matsala ta da kai wallahi, dan banzan surutun ka yafi yawa. Amma fa ka bada maza wallahi.
Na bada maza?
Sosai ma.
Na bada maza fa kace?
Kwarai kuwa.
Wani irin na bada maza? Guduwar da ne shine daidai ko so kuke ta ɗauko Qur'ani in ji kunya?
Eh, kuma ba tafiyar da ka fa yafi ba.
A'a, ni da na san allo na? Ka ji ka ba.
Kana da kyau. Kai kyan kai fa.
Amma fa mutumi na fa kawai da dan abun nan da ya faru ne, amma ina mugun san yarinyar nan wallahi.
Allah ko?
Wallahi ina son ta.
Kana son ta sosai?
Sosai yanda baka tunani.
To ka san me za a yi?
A'a.
Zo ka ji.
Amma fa aboki da ka kawo shawara fa.
To kai an gaya ma ni na wasa ne?
Daɗi nisa nake jin daɗin abokantaka da kai wallahi mutum.
Ai haka shine hankali kwance.
Yanzu to ka san me za a yi?
Me ya faru?
Ka san dai ba za mu je gurin malam haka ba. Mu je gida mu bugo jallabiyoyin mu.
Ni ma
in ɗauko Qur'ani sai mu wuce.
Haka za a yi.
Malam mu je mutumi na. Ai ka shawara ba zama.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa yaya. Yawwa.
Binta.
Na'am yaya.
Kina da Qur'ani?
Yaya, da Qur'ani a gidan mana.
Yawwa, to da Allah dan ara mun da Allah.
To.
Yawwa Bintoto.
Indo da ƙanwata.
Tashi.
Yawwa. Naki ne?
Na gida ne.
Ok, to da Allah kin san suratul Ar-Rahman?
Na sani mana yaya.
To da Allah dan buɗo mun da Allah. Yawwa. Ita ce wannan?
Eh.
Eh, ita ce, na ga alama. So to na gode, bari in je na gama zan da miki da shi yanzu yanzu nan.
To. To fa. Ikon Allah. Yau yaya ne hada Kur'ani? Gaskiya bari dai Umma ta dawo.
Mabuɗin ilimi ne kuɓutar jahili. Idan so ya kai ƙauna ya kan kafar wani ido. Yarda ko aminci sukan sa mutum ya mallake mabuɗin ilimi.
Mai sunan manya, Allah ku yi haƙuri. Ba akan komai na kiran ku ba. Na kiran ku ne saboda na ga wannan shigar da kuka yi ba ta yi daidai da ɗabi'a irin ta Bahaushe ba, kuma sannan ba ta yi daidai da addini irin na Bahaushe ba. Ɗan musulmi wanda zai ansa sunansa ɗan musulmi, wanda zai kewaya a cikin mutane, bai cancanci a ce ya irin wannan shigar ta, musamman irin wannan askin da yake kan. Mafiya yawa wa'annan suturin da wa'yansu suke shiga, to mafiya yawan wa'annan suturin kawai aro ne, ko aboki ya ga aboki ya irin wannan shigar. To su wa'yancan al'ummar ta ƙasashen waje, foreigners kenan, suna da hujja ko dalili abin da yasa suke wannan shigar, wanda mu muke gani a matsayinmu na 'ya'yan musulmi muke sha'awa mu ce za mu yi. Misali kamar azdown ɗin nan, wasu suna faɗa ƙururu ko ku ƙarara akan cewa waɗanda suke da alaƙa irin ta wa iyazu billahi ta luwaɗi su ne suke yin azdown. Amma mu a matsayin na musulmi haka kawai, su da kansu shigar da suke tana da wata ma'ana, tana da wani dalili. Duk irin kayan da suke sa da irin wannan azdown ɗin da ake, duk akwai abin da yake koyawa. To mu ba mu sani ba ne, shi yasa kawai da abu ya zo sai mu ɗauka a ɗabi'ance, ko kuma kawai saurayi ya ga saurayi ɗan uwansa yana yi kawai. To saboda haka ku yi haƙuri, eh, a yi haƙuri. Sai kawai wa alaikum salam.
Salamu
Mahmud, lafiya? Alhamdulillah. To ku je fa da Allah, ku yi haƙuri, kun ji ko? Ku iya tafiya. Allah Mahmud. Eh, sanda zan. Zana man kai. An samu shigowa ko?
Allah ya nufa akaramakallahu.
To alhamdulillah.
A akaramakallahu. Daman wannan abokina ne yake so zai yi ƙarin haddar karatunsa, shi yasa sai na ce bari mu zo mu same ka mu nemi alfarma a sama da lokacin da zai dinga zuwa ana ƙara mashi karatun da zai dinga yi.
To ai Mahmud, shi sha'anin karatu, duk lokacin da aka ce mutum ya zo ya ce yana da buƙatar zai karatu, ai babu abin da ya cancanta ya yi illa a bashi ƙarfin gwiwa. Kuma sannan iyaka zama na anan in na fito karatun ne ya fito da ni. Idan abin da ya shafi Ƙur'ani ne za a yi, shi za a yi. Abin da ya shafi hadisi ne shi za a karanta, shi za a yi. Abin da ya shafi fiƙihu, ɓangaren furu'a, idan shi za a yi wannan ilimin to shi za mu yi. Abin da ya shafi ilimi na li'irabi ko kuma nahawu, duk dai abin da mutum yake da buƙata shi za a yi. Saboda haka tunda Allah ya sa ni ina ga kun zo, to kawai in akwai wata dama da za a yi wani abu a yanzu kawai a yi.
To shikenan. A to kai kana ganin ka shirya za a iya yi yanzu?
A bismillah, dama abin da ya kawo kenan na malam.
To akaramakallahu, ka ji a shirye ki, ai sai mu ɗora yanzu kawai.
To shikenan. To ni abin da nake gani, tunda yanzu a fara, wace me za ka karanta?
Eh, surata Ar-Rahman ne.
To kaji Ar-Rahman ne ke so akaramakallahu.
Mahmud, to ai bawan Allah, Suratu Ar-Rahman a irin karatun Warshu daga Nasi zuwa Bakara Suratul Rahman izu ta 7 ce. A karatun na Hafsu daga Bakara zuwa Nasi, Suratul Ar-Rahman a izu 53 take. To kenan me kenan me za a fuskanta wajen koya ma karatu? Me wancan 53 me ya share ta ya zama kawai za a fara ta Suratul Rahman?
Ka gane malam ne, ina son sura ne sosai.
Eh, a shi ya fi jin daɗin surar ne, shi yasa yana jin daɗin karanta ta.
Kana jin daɗin karanta ta. Wajibi ne a ji daɗin karanta Suratul Rahman. Amma lalle kan a cikin sha'aninka akwai ban mamaki. A sha'anin karatunka akwai wani abu da ya zama abin ban mamaki. Amma dai tun da karatu ka zo yi, ba mu da iko mu ce ba za mu karanta maka ba. Kamar inda kake da buƙata ɗin, sai a yi Suratul Rahman ɗin. To ƙira'ar da kake so za a yi, a Warshin ne kake so za a yi ko Hafs?
A malam, Hafsun zan yi.
To shikenan, Hafsu za a yi. To kuma ni kuma gashi Warshin ne a gabana.
Eh, ni ga Hafsun a gaba na zo da shi.
To ba laifi. To sai a yi Hafsun. To a Rahman ka ji ko? To sai ka haƙuri duk da cewa ni na fi ƙwarin a Warshin. To ai yanzu wannan ma Warshin ne ko? Eh, yau. Wannan ma Warshin. To kaga wajen?
Eh malam, na buɗe wajen.
Sauke ta zami gaba ɗaya?
Aha malam, ai aya biyar biyar za a ringa biya.
To masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن.
الرحمن علم القرآن.
خلق الإنسان علمه البيان.
خلق الإنسان علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان.
الشمس والقمر بحسبان.
Mabuɗin ilimi ne kuɓutar jahili, idan so ya kai ƙauna ya kan kafar wani ido. Yarda ko aminci sukan sa mutum ya mallake mabuɗin ilimi.
Allah abokina, ina gaya ma kuma
Amma fa ka san cewa malamin na so ya riƙe mun tunani na?
Amma ka san me zai faru yanzu? Kamata yanzu ka je gida ka zauna kai ta maimaita shi, kai ta maimaita shi har sai ya zauna a cikin kwakwalwarka, ka fahimta?
Ita da kenan.
Yawwa.
Ai yanzu daga nan muna rabuwa, ina shigewa gida. Zan je in kulle kaina ɗaki in ta nana ta har sai na riƙe ayoyin nan da aka biya masa sannan zan fito.
Yawwa, kaga ko da za ka yi hakan lafiya lau za ka iya, kaga kana zuwa gurinta. Dora kawai za ka yi.
Ai dole ma in yi hakan ko don samun farin cikin raina.
To wallahi ban ga laifin ka ba.
Ko don tsallake wani siraɗin, ai dole in yi hakan.
Ma'auni na so akan hankali, batun ilimi shi sai an kai manzali. Rabo ne rabo, samu akwai asali. Masoyin mutum shi ke yi marbadali. Idan zuciya ya zarce mai tozali, ta yaya malo.
Assalamu alaikum. Malama Halima, za a wuce makarantar ne?
Zan wuce.
Na san kin yi mamakin gani na ko? To da Allah ki haƙuri. Wancan rana na tafi ban faɗa miki ba. Kina shiga ciki ne aka kira ni a waya mahaifiyarmu ba ta da lafiya. To saboda kiɗimewa da na yi shine na tafi ba tare da na gaya miki ba, amma ki haƙuri.
Ayya Allah sarki, to Allah ba ta lafiya.
Amin ya Allah, na gode.
To kuma gashi an ƙara irin tara ne yanzu ma dai zan wuce Islamiyya ne.
Ba matsala, ai zan iya biya miki yanzu ma.
To shikenan, bara in shiga in ɗauko abin zama.
Ok, to shikenan Malama Halima.
A ɗaura ma'auni na so akan hankali, batun ilimi shi sai an kai manzali. Rabo ne rabo, samu akwai asali. Masoyin mutum shi ke yi marbadali.
Idan zuciya ya zarce mai tozali, ta yaya malo zai fi mai hankali? Ashe ma ashe gorar ruwa ke cokali da ƙarfen dafa.
Eh? Ok, ciki za mu shiga?
Sai a can dandali.
Ok, to shikenan, masha Allah. Salamu alaikum.
Ke yin adon amawali.
Ok, to masha Allah.
Mai zuciya daidai da mai hankali.
Masha Allah. Yawwa, to buɗo surar. Malama Halima.
Yau gashi ko?
Ok, in kamo surar?
Eh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان. To masha Allah, Malama Halima, sai a biya ko?
To masha Allah, to amma sai dai na yi nan jiya, yanzu sai dai ƙari za ka yi min.
Eh?
Na ce ƙara min nan gaba za ka yi, na yi nan jiya.
Eh?
Eh.
Wayo, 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 wayo. Wayo, wayo, wayo. Wayo, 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 wayo. Wayo, wayo. Zan saka enemies. Wayo, wayo. I'm all about my enemies. Wayo, wayo. Saka enemies. Wayo. I'm all about my enemies. Wayo, wayo. Fuck iya. Wayo, wayo. Baka iya. Wayo. Saboda mu suke ta iya.
Mr. Cool SK. Wayo, wayo, it's all about my enemies.
Ya ne, baba?
Mana enemies.
Kai Allah ware, ka koya min shaye-shaye mai tsada, ka banna a wahala. Ina na ga kuɗin koken?
Kar ka damu, ina da cocaine daga Colombia su kawo mu. Mai ƙarfi ne wallahi.
Allah makareci, ina take to? Kai?
Mai ƙarfi ne.
Dole mutumin na dole.
Ana tare.
Kuci sun uba. Kuci sun uba, wallahi ita ce kuwa.
Kai tashi daga gani.
Wayo, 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 zan saka enemies. Wayo, wayo, I'm all about my enemies. Wayo, saka enemies. Wayo, I'm all about my enemies. Wayo, wayo, fuck iya. Wayo, wayo, baka iya. Wayo, saboda mu suke ta iya.
Mr. Cool SK.
Yayi ko?
Kai babana. Wannan mai ƙarfi ne.
A can maka wallahi.
Ai wannan mai kyau ce. Ai na gaya ma wannan mai kyau ce. Dole.
Ku benza ni dole.
Wannan ba yi ba ne ba Allah, ai sai ka tsoratar da mu da Allah.
Sikiya. Me haka kun zo mun zo kun wani tashi zaki tafi.
Gaskiya kai mugun daƙiƙi ne.
Kuna sai sai kuna jin tsoro.
Dalla zauna, rabu da shi. Kai ka san ma'aikata suna zuwa gurin suna kawo hari. Dan me za ka yi wannan shigar?
Wallahi.
Yanzu mu da ɗan sanda yana da shi kenan mun kama ki kenan.
Buga ma bulo za mu kashe kaman kashe banza kai.
Kariya kina yi wallahi tallahi.
Banza jawo kawai. Ka je na mana irin wannan shiga, ba ma so wallahi.
Ka daina kawai, ka daina.
Haka ne, shi kenan ke baturiya da Allah ki mana suru.
Ba ma san irin wannan wallahi. Dan kai ne ga tana buga ma bulo.
To shi kenan, ta wuce, ta wuce. Yanzu ba me kina yana wannan menene wannan?
Kai wannan tafi ƙarfin kanka wallahi.
Kanka ƙarami haka ba zai iya karɓa wannan ba.
In ka
Ji wannan yarinya. Wannan ne zaki sai tafi ƙarfin mu, kin san me muna sa a Ibadan?
Ko ma me kake sha, wannan tafi ƙarfin ka.
Eh, yarinya kenan.
Wannan ba shashan talakawa ba ne.
Wannan daga Colombia ne, ba Ibadan ba.
Ba Colombia ba, ko chamu chan ne. Kin ga a Ibadan muna son burkutu, muna son fami, muna son soliso. Ba abun da hakota muna sa ba da biriki ta muna kai ba sai wannan odan Iblis ne ko wannan ko odan menene?
Koken.
Koken Wanda ana ya kai sayar waje.
ce. Ita ce.
Kire mai aiki ma wannan.
Mai tsada ne wallahi.
500,000 na.
Mai ƙarfi ne wallahi, daga Colombia ne.
500,000.
A gidan uban wake kina satan agwagwa za ki samu 500,000.
Ai ba ni na kawo ba, boss ne ya kawo.
A dama sai dai a wannan a garin su ne ana yi dama yi.
To za ka raina mun hankali.
A dan ba mu mamutan.
Ka ina tambaye shi, in ya ce a baka sai a baka.
Akwai ƙarfi, ba wasa ba ne fa.
An gwada mana ƙarfi, mu to muna da ƙarfi.
To, ka bashi ya dana.
A bashi?
Eh.
Ta haka ce yanda ka ce haka.
Kaɗan kawai zaka dana fa.
Ah, kiɗan yayi kiɗan da yawa.
Wannan yayi yawa mana.
Yayi yawa fa.
Yayi yawa.
Da yawa ne muna sa mu wannan. Mun zuke burkutu gala uku ma ba mu zama.
Ci gaba da cakun mutumina. Eh, ya haka yi.
Ya ne?
Wannan fa caji ne, zauna mu ci gaba da cako mu. Caji ne, mun gaya mai dama. Ya saba da burkutu, wannan ba burkutu ba ce ba. Eh, ta kaji ka har uwar tsakiyar ka.
Wayo, wayo, baka iya, wayo, baka iya, wayo, wayo, da mu suke. Wayo, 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 yo. Wayo, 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 yo. Ha.
Wannan Bob Marley ya ba mu. Ji daɗin rayuwa.
Kai, Walido, gaskiya baka da kirki wallahi. Ka duba yadda ka haukatar mun da aboki.
Ba ni ba ne na ce mishi ya sha mana.
Kai ka ce sha mana.
Ba kai ne ka bashi?
Wayo, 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 zan saka enemies. Wayo, wayo, I'm all about my enemies. Wayo, wayo, saka enemies. Wayo, I'm all about my enemies. Wayo, wayo.
Assalamu alaikum yan uwana maza da mata, ni ne dai naku Kamal Aboki mai nishaɗantar da ku a koda yaushe. Muna godiya, muna godiya da irin wannan gudunmawa da kuke bamu, muna godiya sosai. Ita take ƙara mana ƙarfin gwiwa, muke jin daɗin kawo muku shirye-shiryenmu da wuri. Ku ci gaba da kallon shirinmu mai suna Mabuɗin Ilimi. Abin da nake son sanar da ku a nan shine, da masu buƙatar ba da talla ko akasarin haka ko wasu shawarwari, za ku iya mana magana ta lambobin da ke sama. Message za ku mana, in muka gani za mu kira nambar. Muna godiya sosai, ku ci gaba da kasancewa da mu, ku yi subscribe a channel ɗin Kamal Aboki. Ku ci gaba da kasancewa da mu, muna godiya, muna godiya, sai mun ji ku.